Warai ku 'yan kasuwa, in buɗi ya zo a gode Allah, yana daga godiya Allah a fito da kuɗin a ringa ba jama'a. Yawa, idza ja'a da Allah ya saukar da surar Nasri, kamar da malamai suka faɗa, malaman tafsiri gaskiya ne suna faɗa, da Allah ya saukar da idza ja'a, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya da wannan surar ta sauka ya tara sabansa, ya ce ya yi musu magana, domin wannan surar tana nunawa ne cewar kwanakin manzo Allah na nan duniya sun ƙare, tafiya ta zo. Shine Allah yake ce masa, idan ka ga ya Rasulullahi, idza jaa nasrullahi, idan taimakon Allah ya zo maka, wal fatah, da buɗi, idza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan, kaga mutane suna ta shiga addini gaba ɗaya afwajan afwajan da ya fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. To kayi tasbihi ga ubangijinka da godiya gare shi, kuma ka nemi gafarar ubangijinka, innahu kana tawwaban, shi ma Allah mai yawan karɓar tuba ne. Ai malamai suka ce da manzo Allah aka ce wannan, daman ma an ce manzo Allah yayi ne wa'annan dan ya sunnanta al'ummarsa, idan wa'annan abubuwan sun same guda uku ga yadda za ku. Wannan ba a manzo Allah ta kare kaɗai ba, gaskiya ne. Idan mutum yana tafiya a wani abu, musamman abu na addini, malami ne na Allah, ko kuma wani abu ma ya same shi na addini, to labudda akwai abu guda uku da zai zo masa. In daman ko dai taimako ya zo masa da kabuli, da taimako da kabuli da karɓar abinsa, taimako ya zo masa da buɗi da kabuli. Taimako shine abin da duk ya dosa Allah ya taimake shi akan wannan abin. Kabuli kuma abin da yake da shi kowa ya karɓi wannan abin. Buɗi kuma a zo a ta karɓar wannan abin nasa. To duk abin da ya same ka a cikin wannan guda ukun Allah ya baka, in wannan abu ya zo ga abin da zaka kabalance shi. Idan buɗi ya zo maka, to tasbihi ake so ka dinga yi, ka dinga yawan tasbihi, subhanallahi, subhanallahi, alhamdulillah. Saboda kana yin tasbihi, malaman wanda suka san Allah suka ce saboda ka dinga tsarkake Allah, buɗin nan da ya zo maka an karɓo lamarin ka, ana shiga kana subhanallahi, subhanallahi, walhamdulillah, saboda kana ƙara ƙanƙan da kai ga Allah, saboda kar Allah ya jarrabe ka a cikin wannan buɗin. Domin Allah zai iya jarraba ka a cikin wannan buɗin gaba ɗaya baka zo ka bar ba abin da Allah yake so. To kana ƙanƙan da kai, kana ƙara tasbihi ga Allah, sai Allah ya tabbatar maka da wannan buɗin. Haka nan kun kabuli ya zo, aka ba abinka kuma kabuli ya zo, to ba in kabuli ya zo, to shi kuma godiya, godiya ce makokin wannan, shine fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiru. Shi kuma idan nasara ta zo, to istighfari kuma ake so mutum yi. Shi yasa duk abin da ya zo akwai abin da ake so ka ɗauka ka yi. Idan fatahi ya zo, tasbihi. Idan buɗi ya zo, karɓa. Kabuli ya zo, abinka hamdala. Idan kuma taimako ya zo maka, abinka istighfari. Saboda kowanne ka kalubanci Allah da abin da yake so, dan kar ya zamana akwai wani abu na a ciki na jarraba Allah ya shigo maka, ko kuma makircin shaidan kai ya zo ya bata maka wannan abubuwan. Manzo Allah yayi ne dan ya sunnantawa al'ummarsa ga yadda za su yi in kaza ya zo, ga yadda za yi in kaza ya zo, ga yadda za yi. A ɗan takaici.